A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Malam Abubakar Mai Godiya, wanda kuka fi sani da Dr. Mai Godiya. To, a yau insha Allahu rabbi za mu ci gaba da bayanai akan matsalolin da ke damun al'umma, abubuwan da ke inganta rayuwa da addini gaba ɗaya. So jama'a, har kullum muna ƙoƙarin wayar muku da kai akan larurorin da suke damun mutane domin a san su, a fahimce su da kuma yadda za a magance su ta hanya mafi sauƙi a mahanga ta addini gaba ɗaya. So a yau akwai wata matsala da ke damun al'umma wacce ta zamto ruwan dare. Wannan matsalar ba komai ba ce, ita ce matsala ta ƙoda, ma'ana ciwon ƙoda da Hausa zai kidney disease, ko a ce infection, whether inflammation or nephritis, da sauran wasu abubuwa da suka danganci ƙoda da kanta. So a taƙaice, alamomi yadda za a iya mutum zai fahimci cewa yana da matsala, wanda dama har kullum a kanta muke ta kowane ɓangare domin wayarwa da al'umma kai. Ciwon ƙoda yana da alama kamar haka. Farko akwai yana sanya matsalar fata, ka dinga ganin bushewa a fata, jikin mutum na lalacewa, jikin mutum na yin yaushi gaba ɗaya da kuma rashin kuzari. Sannan na biyu akwai kumburi a ƙafafu, ƙafafun mutum su suntum suntum su kumbura. Sannan kuma akwai kumburi a ƙasan idanu, ma'ana fuska ta kumbura. Sannan kuma yana daga cikin alaman ciwon ƙoda akwai ciwon baya mai tsanani wanda yake zai dinga jin zafi, ya ji kaman ana tsikarin shi. Sannan kuma akwai jin ƙara, unnecessary ƙara a kunne, ka dinga jin ringing tone, kana jin ƙara wanda baka san ba ma ta inda yake zuwa. Sannan wani abu da ciwon ƙoda, akwai mafarkai, akwai yame-yamen mafarkai na ba gaira ba dalili, duka tana sanya wanda ba sani ba sai a ce ai shedanu ne, ba haka ba ne. Wanda in ba manta ba, a can baya mun kawo muku yadda za a iya fahimtar auƙat na mafarkin ma ya kasance na shedanu ne ko wani abu. Duka yana daga cikin alama na ciwon ƙoda. Akwai yin fitsari mai zafi, wani ma har da jini, yadda ka ga dai mai UTI haka ciwon ƙoda yana sanya, ko kuma fitsari da kumfa over sosai, ko kuma rashin ma iya yin fitsarin, a samu blockage a cikin tube, kidney stone kenan, a samu toshewar kafa, fitsarin ma ba a iya shi da ƙyar, gefe da gefe kwiɓi ka ji cewa yana zafi, yana ciwo haka. Wannan duka yana daga cikin, ka ji gefe ya riƙe haka, duka yana daga cikin alama na ciwon ƙoda. Idan har kana jin wa'annan, to dama an ce fas'alu ahla zikr in kuntum la ta'lamun, ko ku tambayi ma'abota sani, ma'ana za ku iya tuntuɓan likitoci da suke kusa da ku domin gwaji, domin tabbatar da akan abin da ake tunani akwai shi, ba wai sai ciwo ya ci ka ba har an kai ga stage inda cewa ka ka ta riga ta tashi aiki, duk baka sani ba kana manage. Akwai ciye-ciye, abubuwan da za a kauce wa mawa, irin abubuwa preservative, carbonated abubuwa, duka mai ciwon koda zai ƙoƙarin ya kiyaye. Zai lazimci yawan cin ganye a cikin abincinsa, lettuce da sauransu, domin taimakawa gangan jiki gaba ɗaya wajen narkar da abinci. Mai ciwon koda, musamman masu kidney stone wanda dutse ne, suna samun matsala wajen yin fitsarin ko rashin ko fitsarin jini da sauransu, to za su yawanta shan ruwa over. Ga magani cikin sauƙi: su yawanta shan ruwa quantity, in the large quantity. Idan za su iya a wuni 5 to 6 liter za su sha, ba sai ka ji kishi ba. Kuma ya tabbatar ka tabbatar da ruwan tsarkakakke ne, distilled water ne. Kamar mu a nan za ga akwai distilled water wanda ake sa rai irin su Eva da zinc water da sauransu, ana sa ran cewa distill ne.
In har ya tabbata haka, to mutum zai sha distilled water in the large quantity, kuma ba wai mai sanyi ba. Yawa. Sannan masu fama da kidney infection wanda yake na sanyi ne, to ga fa'ida. Za su nemi na farko su samu kanimfari, su samu kimba, sannan su samu citta, sannan sai su samu kajiji, sai su haɗa su guri ɗaya su dafe su sosai. Idan sun dafe su, za ka sha babban kofi ɗaya, kofi ɗaya da safe da rana da daddare sau uku. Insha Allah rabi, wannan infection, kidney infection din zai rabu da kai. Za ka sha shi tsawon na sati 1 zuwa 2. Idan kuma har abin ya yi worse, ta sanya ka kumburi, jikinka ya kukumbura, ko ina na ma ciwo kamar an ma duka, rashin kuzari, fatarka na ɗashewa, jikinka kana tara ma ta ko ina, wayannan alamomin, to za ka iya tuntuɓan mu ta nambar wayanmu kamar haka: 07062705214. A ga wayanda suke ƙasashen ƙetare kuma, muna iya aika magani kowace ƙasa a faɗin duniya, insha Allah rabbi, through DHL da sauran inda ake aika saƙonni. Muna basu saƙonka zai isa har gida, insha Allah rabbi, duk inda kake a faɗin duniya masu buƙatan magani. Idan wannan shine farkonka na shiga wannan channel na Mai Godiya TV, channel mai albarka, to kai ƙoƙari kai subscribing, sannan ka danna ƙararrawa. Duk yayin da muka saki sabuwar fa'ida, za ka ji ta shigo wayanka. Sannan kuma kai sharing ma 'yan uwa su amfana, domin wannan aiki ne na lada. Duk wanda ya yi sharing, shi ma zai samu kwatankwacin ladan da muka samu. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sai kun ji mu a karo na gaba. Daga naku har kullum, Malam Abubakar Mai Godiya, nake cewa ku huta lafiya. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.